A ranar 1 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 8 na safe, akwai wata mai suna Rahinatu Hassan mai kimanin shekaru 32 wanda da ke zaune a garin Yanke da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, wanda ta kasance tana ɗauke da juna biyu, kuma ta fara naƙuda kuma tana samun tsaiko gurin haihuwa. So ba da ɓata lokaci ba, 'yan uwar wannan mata suka kira wanda ake zargi da aikata wannan laifi domin ya mai aikin unguwar ya taimaka mata samu ta haifa wannan yaro cikin ƙoshin lafiya. To amma abin da ya faru shine wannan bawan Allah da zuwan shi ya san bai da wani horo ko ƙwarewa a aikin wato unguwar zoma, ya yi yunƙurin ko in ce ya janyo wannan yaro da ke cikin wannan mata da ƙarfi, inda ya tsinke kan wannan yaro. A halin yanzu ga wanda ake zargi da aikata wannan laifi a tare da mu da za mu fira da shi domin mu ji ta bakin shi. Malam Ahmadu.
Ɗan unguwar zoma ba.
To in ya ba mu abin da ya sa kuma ya mu ce mai in ka ce za su sai su kawo constitution.
Ya sunanka? Ahmadu Usman. To, shekarunka nawa da haihuwa? 55. Ina kake da zama? Farfaro.
Let open your mouth.
A wace ƙaramar hukuma kenan? Ɓatagarawa. To me ya faru ga ka a hannun? Eh.
Jibiya.
Eh.
Sai aka je gidan mu aka kira ni. Aka ce da Allah na zo na tadda gida. Ya ce ka ji aike? Na ce
Kan yaro.
Sai aka ce mai, sai na shiga na tadda matan gida. Sai na shiga gaba sai na ga halin da take ciki. Sai na fito na ce kai, ina mijin matan nan? Sai aka ce baya nan. Na ce kai, ku kira shi. Sai aka ce wallahi yana gida. Na ce to ina mai gida? Aka ce mai gida gaskiya baya nan. Sai tsohuwar gidan ta ce kai, ai mai gida shi ya kira ka domin kana wannan aiki. Dan Allah ka shiga ka taimaka mamu, duk abin da Allah ya so annabi zai cika. In ce masu a'a, wannan abun ya yi ƙarfi na, kuma Allah ya hana. Na shiga tadda mata ɗan ɗa ya hito ta ƙafa ya kawo. Na kama shi na biyar sai na ce a ban sabulu. Aka ban sabulu aka ɗan murza da ruwa haka na sa na ɗan yayyafa masa kaya. Na jawo wannan sai bakin kai a kai.
Shi dai wannan ka'idar tsakanin Allah ya ƙaddara ne. Akwai jahilci da ganganci.
Na ɗan ja wannan kai kawai
Da ya kan yaƙi mutuwa sai ya jawo.
Dama aikin ka ne?
Dama kana da ka taɓa yin aikin unguwar zoma?
Ban taɓa. Eh, ina yi amma ban taɓa yin irin wannan ba.
Ka taɓa Ka taɓa karɓar haihuwa?
Shi magani kawai yake ba da.
A gaskiya ban taɓa ba.
To me yasa da
Allah ban taɓa ba.
Ka yi karatun kiwon lafiya ne?
Na'am.
Ka yi karanta unguwar zoma?
Eh, ɓangaren dai ɓangare na haihuwa.
Na gargajiya.
Saboda Allah muna ba da tunda na tashi gidanmu muna ba da.
Dinga cewa na gargajiya.
Taimako kamar wani iri?
Na haihuwa misali.
To kana an sa haihuwa da kanka?
Taimako na haihuwa kenan, ka karɓa haihuwa a matsayin ka na unguwar zoma ko ka ba da taimako kamar ka yi rubutu ko ka ba da magani?
Idan ka gane. Yawwa, kamu ne haka dan tana fama da naƙuda aka yi mata kamu haka ana samun ruwa a yi a ba ta. In dai Allah ya taimaka ana samu. Amma irin wannan karon ban taɓa ba.
Suna yi ganganci daidai wannan da abin da ya maka ne kuma aka matsa da ƙarfi sai ya yi.
Irin wannan ka jawo yaro da ƙarfi.
Gaskiya ban taɓa ba saboda
To me yasa da aka
Suna yi.
ban taɓa ba.
ka aka ce ka zo ka karɓa haihuwa,
To dalili na haka gani.
Eh, na iskanci.
ka zo ka ga halin da take ciki kuma ka san kai baka da wani horo na musamman a wannan fanni.
Ba ai wani matan mata ba su tsaya sun koya ba.
Sai namiji shi.
Me yasa baka ba shawarar cewa a kai wannan yaro asibiti ba?
Ni akwai a garinmu akwai mace ce sai dai mu mace ce. Wallahi in irin jini yake irin tsayawa ɗin nan ko a asibitin jini yake tsayawa aka zo akwai abin da take kawai zai gaya mata za ta haihu.
Mu abun da ya kawo haka duka dai neman sauƙi aka samu kuma aka nema kuma Allah bai kawo shi ba cikin al'amari.
Ungozoma ce. Amma ita kaga mace ce.
Neman sauƙi aka nufa amma sai Allah bai kawo shi.
Ita ma in kaga ta zo kaga ba a haihu ba kai.
Don ni inda Allah ya ƙaddari an yi haka lahiya lau kaga su sun huta ba su kashe kuɗi asibiti.
Kuma da kaga abin ya yi ɗan tasgaro zai da shi a tafi asibiti. Aka tafi.
To dalilin nan ni in ni na yi kaga ni taimako ne kawai ba wani kuɗi ba ne nake yi.
To shi malam maimakon ya ce a tafi asibiti sai ya tsaya nan ya ga ya shigo.
Duk wannan abun kaji abun da Allah ya ƙaddari wannan al'amari aka yi. An yi tabbas, ba shaidi aka yi man ba, an yi wallahi.
Ka janyo yaro.
Wallahi an yi, ba shaidi aka yi man ba.
Ka san cewa wannan
Na aikata tabbas wannan al'amari Allah ya ƙaddare ni.
To wani kira za ka yi ga wanda ba su da ƙwarewa ta wannan fanni amma suke zuwa suke sa
Wannan al'amari duka yanzu, wannan al'amari duka yanzu Allah ya ƙaddari ta faru kuma ta zo ƙarshe.
Eh.
‘Yan uwan matan nan, mijin matan nan ya zo nan ya same ni, shi da matai, da dangin matai da dangin shi shi mijin da dangin duka mun zo an yi bayani kan al'amarin nan gaban sarauta. An san tabbas sun faɗi ma sarauta, tabbas muna kiran su suna yi, amma ba a taɓa samun wannan kuskure ba irin wannan. An samu ƙaddara. Eh, an samu jarabta ta wannan. An yi wannan tabbas, ba ƙage aka yi man ba, ba sheri aka yi man ba, tabbas wannan abun na yi duk.
To shi kenan.
Kuma na shekara ta 30 ina wannan abu, amma haka bata taɓa.
Kana wannan abu wanne na ka janyo yaro?
Wallahi a'a, na dai in yi kamun ne in ba da ruwa da tofi a sha, ba na
A'a, ba na janyo yaro ba, magani yake ba.
To Allah ya kiyaye.
jawo yaro. Ran kai da Eh, amin.
Shin matar tana raye ko ya aka yi?
Tana raye, ran kai da
To an cire sauran?
Tana raye da wannan abu.
Lahiya lau, lahiya lau, ran nan nan ta wuni ma wurin ta zo sun zo gani na.
Da wannan abu ya faru da samun rahoto muka garzaya wannan wuri, aka gaggauta kai wannan mata asibiti, a inda jami'an kula da lafiya suka samu nasarar ciro wannan sauran kai na wannan yaro, kuma aka bata kulawa ta musamman.
Ta yi sa'a wallahi.
Hali yanzu ta samu lafiya
Ta yi sa'a.
Ta yi sa'a ya da ai yan mintuna kaɗan da kafin.
tana nan, shi kuma wannan yaro an.